Zai karanto mana aya ta 14 a cikin suratul Ra'di, sura ta 13, insha Allah ta'ala. Sannan kuma babban malaminmu kuma babban shehinmu a Sheikh Aliyu Attahir, shugaba na masu wa'azi a ƙarƙashin Fityanul Islam ta jihar Kaduna, zai fassara ayoyin bisa fassarar malamai. Akramar kallahu, tafaddal mashkura.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai ikon kowa mai ikon komai, da ya sake haɗa mu a wannan ɗaki na Allah mai albarka, a wata na Allah mai albarka, don karanta littafin Allah mai albarka. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ibadanmu. Kamar yadda ya gabata, in ba mance ba dai, muna cikin suratul Ra'd. Ubangiji ya ce lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Allah yana gaya mana har yau cikin abubuwan da za su yi mana fa'ida mu gwamaye su, abin duk da ita ma abin banza mu watsar da shi, mu kama Allah. Allah riko da shi, riko da igiyar shi, roƙonsa da bauta masa shi ne abin da ya fi mana alkhairi duniyarmu da lahiranmu. Ice lahu da'awatul haq, kira na gaskiya wanda zaka kira shi kiran ya maka amfani, wanda zaka tura kira gare shi kiran ya maka amfani, kai ibada zuwa gare ya maka amfani, to lahu, zuwa ga Allah ne ake da'awatul haq, ibada ta gaskiya, kira na gaskiya, addu'a ta gaskiya wacce za ta yi maka amfani. Amma wallazina yad'una min dunihi, waɗannan kwa da kafirai suke bautawa, suke kira koma bayan Ubangiji, la yastajibuna lahum, waɗannan ba za su amsa musu da komai ba. Duk wani wanda ka kira ba Allah ba, ba zai amsa maka da komai ba, ba zai maka fa'ida ba. La yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su amsa muku da komai ba. Kiran Lata, kiran Uzza, kiran Manata, kiran Yagusa, kiran Ya'uka, kiran Nasara, duk ba zai muku fa'ida ba. In kun tashi kira ku ce ya Allah, ya Rahman, ya Ganiyu, ya Karim, ya Wasi'u, ya kaza, ya kaza. Lillahi lasma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa har 100 babu ɗaya, alwaridi bihal hadis, wanda hadisi ya ruwaito ya kawo mana su. Suna Allah 100 ba ɗaya, kama ka yi addu'a zuwa gare shi da su. Amma wanda kuke kira da sunaye, to la yastajibuna lahum bi shay'in, Ba za su amsa musu da komai kuma ba za su amsa muku da komai ba ko da kun yi. Ko da za su yi amfani, sai aka ce bari mu kwatanta muku. Sai na Ali yana cewa kwatankwacin wanda yake bautawa wani Allah ko yake roƙon wani Allah, kamar mutumin da kishi zai dama ne, ki je bakin rijiya, ki sunkuya a rijiyar, kaga shi ruwa in ya kai ruwa ko bakin rijiya ko bakin rafi, in dai ruwan tantare ke kana sunkuyawa za ka ga hotonka a ciki. Ga hotonka, ga ka a cikin ruwa, amma nan kuma ga ka cikin kishi. To, mai kiran wani Allah ka ba su kaffaihi ilal ma'i, kamar mai miƙa hannu cikin rijiya ne, ko mai miƙa hannu gaɓar rafi, ina ruwa taho, ruwa taho, ruwa taho, ko ya sunkuya a bakin rijiya ina ruwa taho, ruwa taho, ka shiga bakina. Illa ka ba su da kafai ilal ma'i liya bulugha fahu, wai domin ruwan ya taho ya shiga bakin shi kawai. Ka duka bakin rijiya kana ruwa zo, ruwa zo, ruwa zo, ruwa zo. Ka je bakin rafi ka miƙa hannu kana ruwa taho, ruwa taho. Anya zai taso ya zo? Illa ka ba su da kafaihi da ya ma huwa bi baligi. Shi ruwan bai zama mai isowa zuwa bakinka ba. In za ka kwana, za ka shekara, wallahi ruwan ba zai taso ya zo bakinka ba. To yanda kaga wanda in duka bakin rijiya ina kiran ruwa, ruwa bai zo masa ba, haka mai kiran wani Allah, wani Allah ba zai masa amfanin komai ba. Kamar mai kallon kalwareniya ne, can an san kalwareniya ko? Ban san abin da wasu ke gaya mata ba. Kalwareniya, zawa zaharatin kana sarabu sharabaha, ji Alfazazi. Duk furen da ya zama asarabu kalwareniya ita ce sharabaha, to zawa ko zawat ta yankwane. Kalwareniya shine lokacin tsananin zafin rana, in ka hangi kaman nan ta sai ga yar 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 wani abu yana zubowa. To mai jin kishi kamar in ya kosa ya ce ai ga ruwa can bari in je, to in ya je gurin zai samu ruwa. Hatta ya za ja'ahu lam yajidhu shay'an ko wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. Saboda haka ƴan uwa, mu mai da hankali ga kiran Allah, mu mai da hankali ga bautawa Allah, mu mai da hankali ga roƙon Allah in abu ya dame mu. Duk wahalar da muke ciki, wallahi rashin mai da hankali ga roƙon Ubangiji ne, dogara da dabara, dogara da wani. Ai tunda ina da ubangida, kansila ubangida na ne, ciyaman ubangida na ne, ai damuna tana faɗuwa ba ni da matsalar taki. Ka faɗi. Ai muna tare da gwamna, da zarar an fara raba allocation na taki, ai muna cikin yan gaba gaba. Ka faɗi. Ka bar mai ba da taki, ka tafi gun wanda ake sanwa taki. Saboda haka in mun gane wannan, sai mu mai da hankali ga Ubangiji. Ana can ana raban taki, an yi gogoriyo, ana cincirindo, kai kuma ka koma kana ya Allah, ya mu'udi, ya mu'udi, ya mu'udi, ya mu'udi, ya mu'udi, aɗi ne. Sai wancan ya tafi ita rana bai samu buhu biyu ba, kana gida sai Allah ya koyo ya baka buhu huɗu biyar. Musulmi yan gata ne, amma rashin sanin gatan da suke da shi shi ke cutar da su. Wannan amma bai hana a tashi a nema ba fa. Allah ce ita shi in taimake ka. To in ka tashi ka taimaka, kakka ɗauka wannan noman da za ka yi huɗa ka shuka ka zuba taki, kakka ɗauka shi ne madogara. Ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah ba. Yadda da abin da yake hannun Allah fiye da abin da yake hannunka. Da yawa za ka ga mutum mahaddacin Qur'ani ne, da yawa za ka ga mutum mai riko da hadisai ne, da yawa za ka ga mutum masanin fikihu ne, yana tara almajirai, yana kaza, yana kaza, sai ka tarar sai an rigar wuyan, sai wuyan ya goge, sai ta fara huji a guyawu, sannan da ƙyar wani ya kawo ya ce to malam ga wannan, a dan cire wannan a sa wannan. Anya ba a yi neman mai gatari ba? Abu yana wuyanka kuma kana neman shi? Ka ɗan fara ga Ubangiji, talauci ya baibaye ka ne maka dukan tsiya. To a matsayinka na fakiru kira ga niyu.
Kana cikin talauci, wuridinka ya zama ya gani, ya gani, ya gani, ya gani, ya gani, ko ba ka lafiya, ciwo ya baibaye ka, an yi yau an yi gobe, abu ya gagara, kira ya kafi ya shafi, ya kafi ya shafi, ya kafi ya shafi. Sai ga Allah ya kawo waraka, ko i kawo maka waraka, ko i kawo maka wanda zai gane ciwonka kuma a baka magani ka warke. Ina tuna wajen 1980, wani mutum ya zo ya makotace mu a Maiduguri. Har yanzu ban manta sunan ba, ana ce masa Baban Juma. Mutumin shi Ibra ne, yana da 'ya'ya. Akwai wata 'yarsa ta isa aure, har ƙannanta ma sun yi auren sun hayayyafa, amma ita ciwo ya hana ta. Wata ran sai ya zo gaban malaminmu, ya ce malam ina da matsala. Kaji kaji ƴata wallahi tun kafin in zo Maiduguri an je Lagos da ita, an tafi Kano da ita, an je ina, an je ina, nan ma da muka zo na je babban hospital, general hospital, amma wallahi abu ya gagara, Allah ga mata malamar rasa yadda za mu. Sai malam ya ce masa to muna fata Allah ya warkar da ita. Idan dare yayi an ci abinci bayan isha ka zo da ita. Aka ci abinci bayan isha sai aka zo da ita. Sai malam ya kira almajirai sai ya ce to a yi mata shimfiɗa a gewaye ta. Aka yi mata shimfiɗa aka gewaye ta, ta kwanta, aka gewaye ta, to ga abin da za a karanta a tofa, a ta tofawa. Haka aka yi ta yi, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, sai Allah ya ɓullo da wani mai magani. Aka ce mai je ya gan shi, ya ce shi fa ya gaji wannan addu'a da ake ta ya ce. Malam ya ce to ai ka sani ko Allah ya karɓa addu'a, ya turo mai magani? Wallahi da aka je ya karɓa, wallahi ba a yi sati biyu ba yarinya ta warke. Ciwo ya dame ka, ya kafi ya shafi. Kaskanci kake ciki, ba a damu da kai ba, ka a kowa. Ga wa rafa'anahu makanan aliyya. Allahumma ya rafi'u, ya rafi'u, ya rafi'u, ya rafi'u. A wulakance kake, ba ka da daraja, to ɗauki sunan Allah ya Ali, ya Azim, ya Ali, ya Azim, ya Ali, ya Azim. Arzikin ne gashi amma ba wadata, kun san akwai arziki ba wadata. To ga arziki, to sai ka kira kuma ganiyu, sai ka haɗa da ya razaƙu ya ganiyu, ya razaƙu ya ganiyu. Ga arzikin kuma ga wadatuwa, ƙofa ta rufe kam kam, alfatahu ga ya fatahu. Wannan muna da takobi a hannunmu, amma mun kasa sara da shi, mun kasa saran makiya da su. Malamai da dama sun fitar da abubuwa su kai yanzu ba gwadawa za ka yi bayi za ka yi. Misali mu ɗauki suratul duha. Malamai suka ce duk wanda talauci ya dame shi ya ɗauki suratul duha ya nace mata. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi, ana karanta ta ƙafa 17, amma kowace ƙafa idan ka zo waje da ka a'ilan fa agana, ita ma sai ka karanta ta 17. Duha 17, waje da ka a'ilan fa agana 17 a kowace marra. Ka juri yin wannan ka gani, Allah zai kawo maka wadatuwa da sauran ire-iren waɗannan. Saboda haka in za ka kira, kira Allah. Duk masu kiran wani Allah ba abin da wani Allah zai yi musu, sai dai ɓata lokaci kawai. Illa ka ba su da kafaihi ila ma'i, sai dai kwatankwacin wanda yake mika hannunsa zuwa rijiya ko zuwa ruwa, ina kiran ruwan ina cewa fito ruwa, fito ruwa, fito ruwa. Liyabluga fahu, dan ruwan ya kai bakinsa, amma wa ma huwa bi balighihi, ruwan ba zai zo zuwa bakinsa ba. Wa ma huwa bi balighi, wa ma du'a'ul kafirina, addu'a kafirai, bautar kafirai da suke ga ababen bautawa, kiran da suke ga ababen kira nasu ba shi akan komai illa fi dalalin, face kan tafarkin bata, ba zai musu amfani ba. Allah shi kiyaye mu.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Lillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah ya ce lillahi yasjudu man fi samawati. Ku kafirai, ko da ba ku bauta wa Allah ba, in kun ki ku duka ku sujada ku bauta wa Allah, to ayo wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Babu wani abu face yana tasbihi tare da gode wa Ubangiji. In ku ba ku yi mai sujada kun gode masa ba, to sauran halittu suna gode masa. Sannan babu wani abun da baya bautawa Allah. In ka duka kai baka bauta Allah ba, to inuwar ka ma tana bautawa Allah. Domin in rana ta fito daga gabas, sai ga inuwar ka ta koma yamma. Idan rana ta koma yamma ta hasko gabas, sai inuwar ka ta koma zuwa gabashi. Wannan duka bauta ce ga Allah. Saboda kafiri in bai bauta Allah ba, inuwar tana bautawa Allah. Lillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. Duk man fi samawati, waɗanda suke cikin sammai, wa man fil ardi wal ardi, da wanda suke cikin ƙasai. Wannan tagaliban ne lil uqala. Wani gun za ga lillahi ma fi samawati ne ko ma shi kuma tagaliban da ghairul uqala, saboda su suka fi yawa. Lillahi ma fi samawati, man fi yazidu man fi samawati wal ard, wanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai, ga Allah suke yin sujada suna bauta masa. Ɗau'an, akwai masu bauta masa suna so, wa karhan, akwai masu bauta masa akan suna ƙi, tilas sai kawai. Malamai sun karkasa masu bauta wa Allah ɗau'an su ne muminai wanda daga zuwa da addini suka karɓa suka ce mun yadda mun yi imani wannan addini na Allah. Karhan, akwai masu bauta masa su kuma tilas ce, munafiƙai wanda suke tsoron takobi, in ba su bauta wa Allah ba suna cikin muminai, to za a kyamace su. Haka kafirai su ma, su kuma ba sa bauta wa Allah, amma inuwoyin suna bauta. Yanda kafiri yake bauta wa Allah yake inkari, haka inuwarsa ma take inkari, amma tana bautar Allah ɗin. Taw'an wa karhan wa zilaluhum, haka nan ma inuwoyinsu, inuwoyin man fi samawati wal ardi, inuwoyin halittun da ke cikin samai da ƙasai, su ma suna bautawa Allah bil guduwi, da safe, wal asal, da kuma maraice. Saboda haka tunda kun san suna yi, to ku kuma ku yi ƙoƙarin ku fi su, kuma ku yi ta ɗau'an kuna masu so, sai ladan ya fi yawa. Na'am.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
قل.
قل هل يستوي
الأعمى والبصير.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
أم جعلوا لله. To, alhamdulillah. Qul man rabbus samawati wal ard shine ko wala fatakattum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Qul hal yastawi allazi qul la qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Allah ya ce kul, ka tambaye su, su kafirai kenan, ka ce musu man rabbus samawati wal ardi, waye ubangijin sammai guda bakwai, waye ubangijin abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su, wal ardi, waye ubangijin kasai, waye ubangijin abin da ke cikin kasan da abin da ke tsakanin su. Qulillah, ce ne Allah ne, in lam yaquluhu, in ba su ce Allah din ba ne, in ba su amsa maka sun ce Allah ba, to kai ce ne Allah ne. To idan kuma sun ansa, ko sun ansa ko ba su ansa ba, gaya musu ka ce qul afa ittakattum min dunihi awliya. To yanzu kun san Allah ne ya halicce su kuma kuke riƙon waninsa a matsayin majibinci mai kula da lamarinku? Wannan ka san ga wanda yi, sannan ka je kuma kana bauta wani, kana wani godiya. Kaman fa mutum ne ya ɗauko buhun masara ya kawo maka ya ce da Allah na gashi, wannan sadaka ce, ko wannan kyauta na kawo maka, ko wannan zakka ce, sai ka ce to ajiye nan. Sai ka koma kuma kana yaban maƙiyinsa, Shi makiyinsa kake yabo, makiyinsa kake girmamawa, shi fa gashi ya baka abin da zaka ci, amma kuma kana girmama makiyinsa. Da Allah zai ji daɗi? To yaya za a yi ga wanda yi muku sammai, ya muku ƙasai, ya ba ku abin da za ku ci, ya ba ku abin da za ku sha, yake tasarrufi da harkokinku, sannan ku koma kuma kuna kiran wani? Wala fattakattum min dunihi awliya, yanzu kwa riƙa kiran waninsa a matsayin majibinci? Am, ko kuwa ka sake tambayar su, am hal tas am al hal tasawil ama wal basiru, shin koko kuna ganin makaho da mai gani sa zo daidai? Sake tambayar su, am ja'alu lillahi shuraka'a, ko kuwa am ja'alu lillahi shuraka'a, ko kuwa kwa sanyawa, ko ku sun sanyawa Allah shuraka'a, abokan tarayya, wai suka ce kalaku. Ni ina jin wani yawa. Shin koko abubuwan tarayyar da kusa Ubangiji kalaku, su ma suna halitta ne ka kalqihi, kaman halittar Allah? Su ma suna yi? Ba ta sha ba da karku alaihim. Ko na saki karatu ne na tafi gaba. Amma ta sawala amayar basir, am hal tastawi zulumatu wan nur, ko duhu da haske yana haɗuwa? Duhu da haske zai zo daidai, amfani zai zo ɗaya, mai gani da makaho za su zo ɗaya? A babu, ba za su zo ɗaya ba. Na'am, ba batir ne ko? Na'am, an sa batir.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه عليهم.
Walillahu.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim, qul illahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Gidan ɗaya kenan ko? Am ja'alu, a wannan am ɗin intiqaliya ce, bal ja'alu lillahi shuraka, su kafirai dai sun sanya wa Allah abokan tarayya, sun ce su ma alloli ne. Wai suka ce su ma khalaqu, sun yi halitta, ka khalqihi, kamar yadda halitta Allah take. Sai Allah ya ce a ƙarya ne, fatashabaha al-khalqu alaihim, a lamarin halitta ne da ya rikice musu, suka yi rinto halittar Allah, suka ce su ma su suka yi, ko kuma kuka ce su suka yi. Qulillahu khaliqu kulli shay, ga ya musu ka ce Allah shi ya halicci komai, duk abin da kuka gani Allah shi ya halicce shi. Akwai shirkul akbar, akwai shirkul asgar. Cewa Allah shi ya halicci komai bai hana ka ɗauki wani abin ka danganta shi da wani ba. Yanzu misali, idan wani ya tambaye ka, don Allah masallacin garin kuwa yi, na ga tsarin nan ya fita, tsari ya cewa za ka ce ya yi? Sai ka ce ai magina ne suka yi mana, ai burkiloli su suka yi. Wannan shirka ce, amma shirkul asgar, ƙaramar shirka. Abin da ake so gaba ɗaya tauhidi cikakke, Allah ne ya mana. Sai ce a to ai Allah ba shi ya sako ya gina ba, akwai sababi. Sai ka ce to maginan garinmu ne suka yi mana. Don Allah wa ya ɗinka maka rigar nan? Ka ce Allah ne. Allah shi ya ɗinka maka ƙwarai kuwa. To shirkul asgar sai ka ce tela wani shi ya ɗinka ma. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci komai. Wa huwa al-wahidu, shi makaɗaici ne a cikin ƙudura kasa da cikin mulkin sa, alqaharu, sannan mai rinjaye ne, ya fi ƙarfin kowa, shi ne rinjaye komai da kowa ne. Na'am.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Na'am.
ومما توقدون عليه في نار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Kazalika.
كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، أما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma ma Kazalika.
كذلك يضرب الله الأمثال.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Ubangiji maɗaukaki a nan a wannan ayar yana gwada mana amfanin gaskiya da rashin amfanin ƙarya. Duk inda ƙarya ta kai da terewa, wata ran sai ta zabgo ta faɗo ƙasa. Duk inda gaskiya ta kai ga ƙanƙanta, wata ran ita ce mai rinjaye. A cikin nan abin da Allah ke gwada mana kenan, amma sai ba mu misali da abin da za mu gane. Yace anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. In Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiyatun biqadariha, sai ka ga ƙoramu da kwalulluka sun ciccika suna gudanar ruwa, kowace ƙorama biqadariha, gwargwadon girmanta da gwargwadon ƙanƙantarta. Ƙaton kogi ya cika, ƙorama matsakaiciya ta cika, ƙaramin rafi shi ma ga ya cika, yana tafiya, ruwan yana kwarara. To daga nan sai dai fahtamala sailu zabadan rabiya, sai kaga igiyar ruwa ta ɗauko zabadan, wato turan ruwa, ana ce mata kumfa ko kumfa kogi, sai kaga ta ɗauko kumfa rabiyatan mai maɗaukakiya. Ka ga ga ruwan ta ma lulluɓe shi, baka ganin ruwan, rigi-rigi ga kumfa ta lulluɓe shi. Na'am, ya cika yin sama ne? To, au haka ne? Fata malar sailu zabadar rabiya, sai wannan igiyar ruwan ta ɗauko kumfa manya-manya su lulluɓe ruwan, ka ga baka ganin ruwan, kamar ba ruwan ma, amma ruwan yana ƙasa. Zabadar rabiya sai ta rufe kumfar, kumfar ta rufe ruwan. To in ka zo ka auna sai ka ga da ruwan da kumfar wane ne mai amfani? Da ruwan da kumfar wanne ke amfani? Wanne ne in ka zo za ka tar da shi gobe, wanne ne ba za ka samu ba? Ashe ka ga ruwan shi ne mai amfani, ita kuma kumfar ta tafi jufa'an, a banza. Amma zabadu fa ya zahabu jufa'a, ita kumfar sai ta gushe a banza, ba ta da wani amfani. Wannan ni kuma sai nake ce gwada ka gani, ka ɗauko baho ka zuba ruwa, ka kawo omo ka kaɗa shi, ko kilin yanzu, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, don Allah ba zai kumfa ba? Kumfar za ta taso, in ka matsa buga shi za ta taso ta rufe ruwan. Na'am, har ta cika. To da Allah ba ta awa 2 ko 3 ka je ka dawo, wanne za ka tara, wanne ne ya gudu? To da haka ƙarya ita kumfa omo ce kawai, ita turar ruwa ce, amma ruwan shi ne mai amfani. Amma da ba da fa ya zahabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da ke zai amfani mutane, fa yamkusu fil ardi, shi sai ya zauna a ƙasa, yana nan ƙasa. Yanzu akwai rafukan mu da suke tun ruwan damuna har yanzu su ake zuwa a jefa inji masu ban ruwan tumatir, ban ruwan attaruhu, ban ruwan shambo, ban ruwan kaza, duk su ta yi. Kaga ma amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Fasala tawdiyatun bi qadariha fa ta malasayr zabadar rabiya wa mimma tuqiduna alaihi. Nan ma sai Allah ya to ga wani misalin, mimma tuqiduna alaihi fin nari. Haka akwai misali ga abin da kuke haɗa masa wuta, ibtigha'a hilyatan, wanda kuke yin shi don neman kayan ado. Ina masu tukunya, tukunyar ƙarfe ko, ka je a sa dalma a wutar, a tukunyar, ka ga inda kumfa take tasowa. Ita kumfan nan suke so ko abin da ke ƙasa? Da ka ji za su da wani makwashi, ana kwashe kumfar ana zubarwa, ana kwashe kumfar ana zubarwa. Kaga fa amma zabadu fa yazhabu jufa'an, kumfar ta tafi a banza. Wa amma ma yanfa'un nas, Amma abin da zai amfani mutane shine wannan dalmar, a yi tukunya da shi, a yi ludayi da shi, a yi cokali da shi. Fayan kusu fil ardi, shi yana nan ƙasan kufar a cikin tukunya. Fayan kusu fil ardi, amma ma yanfa nasu fayan kusu fil ardi, kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batila. Saboda haka ƴan uwa, wannan Allah ya ce to kamar yadda kuga Allah yana nuna muku abu kaza da amfani, abu kaza ba amfani, to haka yake buga muku misalin ƙarya da gaskiya. Duk inda ka kai da abinka, ƙarya ta jawo maka girma, ta jawo maka sutura, ta jawo maka dukiya, wallahi wata ran sai ta zandare ta bakka. Ko a me kake, ɓangaren mulki kake, ɓangaren siyasa kake, ɓangaren karatu kake, malami ne kai na addini, ɓangaren hadisi, ɓangaren ƙur'ani, ɓangaren fikihu, duk komaye. Wato ƙaryar wata ran kayi sakwara da jamfa da ita, kayi jinka, sai ta gushe ta bakka. Sai ga wanda ya riƙe gaskiya ya tsaya, amma zai sha wahala. Amma wata ran kuma sai ga shi ake nunawa. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Na'am. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a, amma ma fa nasu fa yamkutu fil ard. Kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Da irin wannan Allah yake buga muku misalai don ku gane, ku ɗauki mai amfani, ku watsar da mara amfani. Na'am.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Na'am.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به.
Ulaika.
أولئك لهم سوء الحساب.
ومأويهم جهنم.
ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد. على kiyaye mu. Allah ya ce lillazina istajabu li rabbihim, waɗannan da suka amsa kiran ubangijinsu, ya ce ku yi imani da Muhammadu manzo ne, suka ce mun yi imani. Ku yi imani alqur'ani littafi na aiko da, suka ce mun yi imani. Ku bauta mun shine alƙibla, suka ce ya Ubangiji mun ji mun yarda, sam'a wa da'a, mun ji mun yarda ya Ubangiji muna bi. To waɗannan alhusna, aljanna ta tabbata gare su. Can bayan ma ga mana lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata aiki, to wannan aljanna ta tabbata gare su, bayan aljanna ma da ƙari, shine tsokaci zuwa fuskar Ubangiji ko zuwa zatin Ubangiji. To lillazina stajabu li rabbihim alhusna wallazina lam yastajibu lahu, wanda ko ba su amsa Ubangiji ba, to law anna lahum ma fil ardi jami'an, da ake duk abin da ke bayan ƙasa nasu ne dukkansa, kai bayan ma shi, wa mislahu ma'ahu, da ma wani makamancinsa, a ce duk nasu ne, a fito musu da azabar wuta kuma a ce ga inda za ku tafi, ga dukiyarku, wanne kuka zaɓa? Wallahi labta bihi, za su nemi fansa da wannan dukiyar don su kuɓuta daga wuta. Allah shi kiyaye mu. Ma'awahum jahannam ulaika lahum su'ul hisab. Waɗannan mummunan hisabi, hisabi mai nauyi ya tabbata gare su. In aka ce za a yi mutum hisabi mai nauyi fa ya halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nuqishal hisabu uziba. Duk wanda aka tsananta masa bincike, aka tsananta masa hisabi, wannan an azabtar da shi, an gama kawai. Yasa Allah yake cewa amma man yuti kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu as-salatu, fa idza wujidat tammatun qubilat wasa'iru amalihi, fa idza wujidat naqisatun ruddat wasa'iru amalihi. Allah kai mana hisabi mai sauƙi. Ce farkon abin da ake wa bawa hisabi da shi, a bincika kayansa, farkon abin da ake dubawa in an bincika kayan shine sallah. Da an samu sallah ta cika gwargwadon iko, qubilat, an karɓi sallar, Wasa'iru amalihi, an karɓi sauran ayyukansa. Da an zage jakar an ga sallah ta yi, sai a maida ita a rufe, a ce ku ba shi kayan shi ya wuce. Amma fa idza wujidat naqisatun, in aka tarar sallah ta tawaya, ka dukunkuna ta, ka yi yanda kake so, ka karairaya ta, ka karairaya karatu, ka karairaya sujada, ka dukunkuna ruku'u, to shikenan manzo Allah ya ce ruddat, an ki karɓar sallah, ba a so. To sa'iru amalihi fa ya ce wa sa'iru amalihi, sauran ayyukan ma dukkan zakkarka, duk bin iyaye, duk kyautatawa iyali, duk mu'amalarka da mutane, sallarka in bata kyau ba, to sauran waɗancan duk ba su da amfani, saboda ba za a kai ga binciken su ba dama. Allah ya ce wala yakalahum su'ul hisab, waɗannan mummunan hisabi ya tabbata gare su. To daga tabbata mummunan hisabi fa sai ma awahum jahannam, wutar jahannama ita ce makomarsu. In dai ko wutar jahannama ce makoma, to bisal mihadu, shin faɗa ta munana. Allah shi kiyaye mu, Allah shi kiyaye mu.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليه من ربك الحق كمن هو أعمى؟
إنما يتذكر
إنما يتذكر أولو الألباب.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Allah ya ce ga tambaya, a faman ya'lamu, shin wai wanda ya yarda annama unzila ilayka, cewa abin da aka saukar da shi zuwa gare ka nan ya yarda min rabbika, daga Ubangijinka yake, alhaqu, Ubangijinka na gaskiya, ya yarda gaskiya ne alqur'ani daga Allah yake. To shin wanda ya yarda da abin da aka saukar maka gaskiya daga Allah yake, kamar huwa a'ma, zai zo ɗaya da wanda ya bakance ya rufe ido ya ƙi imani da abin? Kaga ba za su zo ɗaya ba. Sai Allah ya ce to kar ku yi mamaki, inna ma yatazakkaru ulul albab, ma'abota hankali sun suke wa'azantuwa lokacin da aka yi wa'azi. Allah ya sanya mu cikin su. Na'am, lokaci yayi ko? To, da ɗan saura? To, na'am.
الذين يوفون
Na'am.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Suwaye ulul albab? Ulul albab sai Allah ya ba mu sifar su, sifofin su, su muka shigo nan gaba. Sifar ulul albab, ma'abota hankalin nan, alladhina yufuna bi ahdillahi, su ne masu cika alƙawarin Allah, alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Sun karɓi musulunci, sun yi imani da manzo, za su yi sallah, za su yi zakka, za su yi azumi, za su yi hajjin Allah ya ba su dama, za su bi iyaye, za su kyautata ma 'ya'ya, za su zauna da maƙota lafiya, za su kyautata ma iyali, za su yi kaza, za su yi kaza, za su sadar da zumunci. Wala yanquduna al-mithaqa, waɗanda ba sa warware alƙawari, su ne waɗannan ulul albab, daga cikin sifar su kenan. Walladina
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Sannan ga wata sifar tasu ta gaba, su ne alladina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne masu sadar da abin da Allah ya yi umarnin a sadar. Kamar me? Kamar sada zumunta, suna bibiye da zumuncinsu, suna sada zumunci, su sadar da zumunci da iyaye, sadar da zumunci da 'ya'ya, sadar da zumunci da mata, sadar da zumunci duka dai abin da Allah ya umarnin a sadar da shi suna sadarwa. Yasuluna ma amara Allah bi an yusala. Sannan sifa ta gaba, wa yakshawna rabbahum, suna kuma jin tsoron ubangijinsu. Sannan abu na gaba, wa yakhafuna su alhisab, suna kuma tsoron mummunan hisabi wanda zai kai su zuwa ga wuta. Allah shi kiyaye mu.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقهم الله.
Razaqnahum sirran wa alaniya.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدير.
ويدرؤون Sannan sifarsu wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Ga wata sifar tasu ta gaba, wallazina sabaru, su ne waɗannan da sukan yi haƙuri ga duk wanda ya cutar da su. Duk wanda ya cutar da su, ya zalunce su, ya ci dukiyarsu, ya taɓa mutuncinsu, ya taɓa musu ‘ya'ya ko ya taɓa iyalinsu, sabaru, sukan yi haƙuri. Amma ba don tsoro ba, ba don an fi ƙarfinsu ba, don me? Ibtigha a wajen rabbihim, don neman yardar ubangijinsu. Saboda Allah ya wasici da haƙuri. Tunda Allah ya wasici da haƙuri, kuma ya ce ina tare da haƙuri, inna Allaha ma'as sabirina, to ba za su yi kasassaɓar da Allah zai rabu da su ba, sai su yi haƙuri da abin da aka yi musu na cutarwa. Walazina sabaru bitiga a wajen rabbihim wa aqamu salata, sannan sifar ta gaba suna tsaye da sallah, wa atawu zakata, wa aqamu salata wa anfaqu, shine ba da zakan ai. Eh, shine ba sai an bace zakka baro ba. Aqamu salata, suna tsaye da sallah, wa anfaqu, suna ba da zakka, mimma razaqnahum, daga cikin abin da aka azurta su da shi. Su tsaye da sallah akan lokacinta, su yi ta gwargwadon sani, sannan su yi ta kuma a tsanake, ba ƙotan kuciya. Sannan kayan feshi, maganin feshi ya tashi, ba sa ce ‘yan ƙodago sun matsa lamba, saboda haka yanzu kace za ka fitar da zakka ma, to baka ma fitar da uwar kuɗi ba, balantana ka fitar da zakka, ina idan ne za ka ji ba ruwansu. Ai ba su biya kuɗin ruwan sama ba ko? Nawa suka biya na ruwa? In sun sai taki sun sai ruwa, in sun sai kayan feshi sun sai iska, oxygen ɗin da amfanin yake shaƙa ya zama na nawa ka saya? Ranar da suke haska amfanin ta nawa nawa aka caje ka? Duk fa babu wannan. Da ka shuka aka tsiro maka da shi, nawa ka biya? Da aka tsiro da shi nawa? Da aka girmar da shi nawa ka biya? Nawa aka biya kuɗin sa masa goyo ko sa mai kutse ya ƴaƴa ko sa ta ƴaƴan a ƙasa? Babu. An faƙun ma razaqnahum, suke ba da abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniyatan. Sirran suka ba da kyauta, suka ba da sadaka, wa alaniyatan suka ba da zakka a sarari. Kusa ita sadaka ana so ka ɓoye ta kar hagu ta abin da dama ta bayar. Amma zakka a ɗauke ta, bari sai mutane sun taru a dandali, kai wani zo kai, zo kai wani buhun masarar nan. Mun ga wanda a wallahi zakka ce na fitar. Na'am. Daga cikin fa'idar wannan, ka sha zagi a ce kaga dan banza, ko shi a ce manomi noman nashi ya kai namu ne, mu ba mu sai shi zai zama na zagi dai kawai a ce mu ba ma zakka. Shi sa ake ba da ta a sarari, ka bayar wani ya gani don shi ma ya bi sawunka. Amma sadaka ba da ita hannun dama, hannun dama ibayar, hagu ba san abin da aka bayar ba. To suna bayarwa su sirran wa alaniyatan, su bayar a sarari, su bayar a ɓoye. Bayan haka sifar su ta gaba, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗa mummunan aiki da kyakkyawa. Ba sa cewa wallahi duk wanda imin kan kaza sai ne mai na itace. Ba haka ake faɗe ko? Ni ai na fi ƙarfin haka. Ai mutum imin kan kaza sai ne mai da itace. A'a, kakkai masa komai. In yi ma kan kara na abin tsiya, to yi masa kan ice na alkhairi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha. Allah ya sa mu cikin su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa fa qul ma razaqna sirra wa la yarjuna na'am wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar. Waɗannan gida na ƙarshe wanda kowa yake fatan isamu ya tabbata gare shi ne gidan aljanna. Allah ya sa mu cikin su. Me mala ya ce?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan karatu kenan da ya gudana a babban masallacin Juma'a na ɗariƙa da ke garin Ikara, wanda Sheikh Aliyu Attahir, shugaba na masu wa'azi ƙarƙashin Fityanul Islam ta jihar Kaduna, yake gabatarwa tare da majabakinsa Alarama Malam Ibrahim Mustapha. Allah ya saka da alkhairi. A yanzu insha Allah ta'ala za mu yi ga filin tambayoyi kai tsaye.
Na'am.
Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu amfani.
Allah ya karɓa addu'a.
Mutum ne a jam'in magariba ya samu raka'a ɗaya.
Na'am.
Da ya tashi zai kawo sauran, sai ya kawo su a tare, babu zaman tahiya a tsakani.
Na'am.
To yaya sallarsa take?
To ba haka.
Shine tambaya ta farko.
To tsarin ba haka yake ba. Sallarsa ta zama ummu julusa gaba ɗaya. Ma'ana ummu julusa, duk rakoyi ukun zama zai yi. Da ya zo ya samu ɗaya, liman ya zauna, shi ma ya zauna ita hiya. Da ya tashi ya kawo ɗaya sai ya zauna, ya haɗa biyu kenan. Sannan ya tashi sake kawowa, sai kuma zauna ita hiya ya sallama.
Tambayi wannan ba Allah tambayi Fa'ida ce maka sai ka gaya.
Wallahu a'lam. Eh, tayi falla, alhamdu, tayi, amma tsarin nan gaba dai ga inda zai yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na'am. A'a, ya haƙuri, za ka ai Za a yi tambayar
Dan ya haƙuri. Sai tambaya ta biyu ce, salam.
Na'am.
Malam, menene hukuncin mutumin da yana azumi amma kuma yana hada sallah, ya matsayin azuminsa? Yana azumi amma bayan sallah kowace sallah a lokacinta, yana ɗauko wannan da wannan yana haɗawa, ya matsayin azuminsa?
Yaya matsayin ƙudurinsa shi kuma?
To wannan da dai bai rubuta ba. Allah ya saka da alkhairi.
To ya gyara yi kowace sallah akan lokacinta. Wannan shi ne yafi. Yawwa, kar ya bari sai la'asar ta shigo ya haɗa da azahar. Kar ya bari sai magariba ta shigo ya haɗa da la'asar. Wannan bai daidai ba. Ya gyara sallah ko ba azumi, ya gyara sallarsa. Ba haka aka ce ai ballantana da azumi. Sallah azumi in sallah ba ta yi mai amfani shi ba shi da wani amfani. Saboda haka ya gyara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma wancan azumi da iya baya yayi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai tambaya ta uku. Yace malam, mutum ne yake zaune da maguzawa.
Na'am.
To sai dabbarsa ta mutu.
Na'am.
Ya ɗauka zai je ya jefar, sai suka ce ya ba su, suna buƙata. To shine ake tambaya, ya halatta ya ba su ko kuwa?
Kar ya ba su, ya je ya jefar, su je su ɗauka.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan su ne rubutattun tambayoyi guda uku.
Yawwa, kar ya ba su, ya je ya jefar, su je su ɗauka. Wannan shi ya fi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Allah gafata malam, bismillah. Yau. Na'am.
San annabi da ahalin gidansa.
Na'am. Da san wanne?
Da san annabi da ahalin gidansa sallallahu alaihi wasallam da kuma sallah da zakka, wanne ne ya dara wani?
Na'am. A'a, in ana magana annabi, a daina haɗa annabi da komai, a daina haɗa shi da kowa. Kowanne matsayin shi daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ba a bi shi ba, ba a so shi ba, duk sallah za ta yi amfani? Zakka za ta yi amfani? Duk ba za su yi amfani ba. Shi wani foundation ne wanda ake ɗora komai a kan sansa da kan binsa.
Na'am.
Saboda haka maganar ka haɗa soyayya annabi da wai sallah da zakka, ai ita sallah ba an ce ka so ta ko ka so zakka ba ne, a ka yi su ne ko?
Na'am.
An ce a ƙimu salatu ne, salata, an ce a habu salata?
Na'am.
A'a, ku yi sallah, ku yi zakka.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha ko wa tijaratun takashawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi
wa jihadin.
Matsaya nan kawai. Saboda haka yan uwa, mu daina haɗa san Annabi da kowane abu. Sai san Annabi ya tabbata, sallar ka ta yi amfani, zakar ka ta yi amfani. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A nan muka karkare wannan karatu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Fatiha da salatul Fati.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خاتم لما سبق.
آمين.
هادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة. الحمد لله.
الحمد لله. يا gajiya ma ya gida.